Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labarin namu. A yau na zo muku da labarin matashiyar marubuciya wadda ludayinta yake kan dawo, wato Salma Ahmad Isa, wacce take rubutu musamman don abokiyar hira. Ita ce dai marubuciyar labarin Yadda Ƙaddara Ta So, labarin su, Haske, Ƙaddara Ce, yanzu kuma gata da wani mai suna Juyin Kwaɗo. Tarƙashi. Juyin kwaɗo, wato daga ruwa zuwa ruwan zafi. Abu bai yi daɗi ba. Kwaɗo ya tashi daga ruwa ya faɗa ruwan zafi? To da fatan za ku kasance da ni a cikin wannan labarin domin jin taya aka haihu a ragaya. Me ya kai kwaɗo juyi daga cikin ruwa ya faɗa ruwan zafi? To ku biyo ni a cikin wannan labari don jin wani irin darasa ya kawo mana. Labarin dai ya fara da kamar haka. MK Fencing Academy, number 19th floor, The Binary by Omniyat, Business Bay, Dubai, United Arab Emirates. Arman Iqbal. To ga dukkan alamu, wannan wani jarumi ne a cikin labarin namu. To, tunda dai aka ce Dubai, don mun ji sunan Arman Iqbal ba abin mamaki ba ne. Bari dai in tsinduma labarin gadan-gadan. Babu abin da yake tashi a ko'ina sai hayaniya da iface-iface, sai kuma sautin sara da sukan takuba, kuma ko'ina jini ne ke zuba. A tsakiyar wannan hatsaniyar yaƙin yake tsaye, can ya hango wani mayaƙi ya taho da gudu ya yo kansa, hannunsa riƙe da wata takobi mai tsananin kaifi ya kawo masa sara da ita. Tahowar suka takobin cikin tunaninsa ya yi daidai da tahowar suka takobin abokin karawarsa a tsakiyar filin hall ɗin koyon wasan takuba na MK Fencing Academy. Cikin zafin nama ya buɗe idonsa, sannan ya yi azamar kaucewa sukar takobin wasan. Cike da ƙwarewa kuma ya yi amfani da tasa takobin ya kai wa abokin nasa farmaki. Farmakin da ya nasarar kai shi har ƙasa. Hakan ya sa ya zamo zakaran wasan domin shi ne ya lashe. Malamai da ɗaliban wasa na takobi suka shiga tafa masa. Hakan ya sa ya juya kansa ya fara bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. A hankali yake fitar da numfashi domin wannan mafarkin da ya saba yi ido biyu yau ma ya raɓe shi. Ya rasa mecece alaƙarsa da wannan yaƙin da yake yawan yin mafarkinsa ido biyu ko kuma a cikin bacci. Baya jin ya taɓa tsallake sati ɗaya ba tare da yi mafarkin wannan yaƙi mai firgitar da ɗan adam ba. Shi dai ya san ba a haife shi a ƙarnin da aka yi yaƙi ba, amma kuma ya rasa dalilin da ya sa a koda yaushe yaƙin yake raɓar rayuwarsa. Hannu ya kai taɓa farin gilasis ɗin da baya taɓa rabuwa da shi duk rintsi, kasancewa yana fama da larurar rashin gani wanda aka haife shi da ita. Da a ce kuɗi yana samar da lafiya, ya tabbatar da mahaifinsa Sayyid Iqbal Alhadi zai ƙarar da duk dukiyarsa da ya mallaka domin ya sama masa lafiyar ido. Amma tun yana ƙarami ake fafutukan nema masa maganin da zai warkar da idon, har zuwa yanzu da yake da shekaru 31 a duniya, ba a dace ba. Hakan ta sa aka haƙura aka ƙyale ganin. Ya ci gaba da amfani da glasses ɗin da taimakonsa kaɗai yake iya ganin abin da Allah ya sare masa ya gani. Muna taya ka murnar lashe wannan gasa, Armani. Fatan nasara! Faɗin ɗaya daga cikin malaman da ke koyar da su wasan takobi cikin harshen Larabci, yayin da yake miƙa masa award ɗin da aka tanada domin zakaran da ya lashe wannan gasa da aka saka a tsakanin ɗaliban makarantar. Hannu biyu ya sa ya karɓa award ɗin, sannan ya murmushi mai kyau tare da furta "Na gode." Ya juya ya kalli abokansa da yake koyon wasan tare da su, ya ɗaga musu award ɗin, suka saka tafi har ma da masu ihu. Shi dai murmushi kawai yake har ya sauka daga kan stage ɗin wasan. Ya nufi ɗakin sauya kaya da ke cikin hall ɗin. A nan ɗakin da ya shiga ya sauya kayan fencing ɗin da suke jikinsa, ya mayar da kayan da ya zo da su, wato black plain hoodie, wadda ya ɗora red bomber jacket a sama da blue jeans, sai baƙaƙen canvas ɗinsa. Sannan ya nufi backpack ɗinsa ya buɗe ta ya saka award ɗin da aka bashi, kafin ya ɗauki wayarsa da ke ciki, ya buɗe da fatan ganin miss call ɗin abokinsa Adam, amma babu alamar ma ya kira. Don haka ya ja tsaki, ya buɗe wayar nemo namba sai sake aika masa kira a karo na barkatai a ranar. Dan tun kafin ya shiga fencing class ɗin yake ta kiran wayarsa. House number 34, Street 12, Almankul, Bur, Abu Dhabi, Dubai. Adam Ali Abbas. Adam! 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 Wai ba za ka buɗe ƙofar nan ba? Wata bahaushiyar mata ke faɗi cikin harshen Hausa yayin da take tsaye a jikin ƙofar ɗakin da take a kulle. Yanayin shigarta kaɗai zai sanar maka da ƙabila da kuma ƙasar da take. Duk da su mazauna ƙasar Dubai ne, Bai sa ta daina saka kayan al'adarta ba, a matsayinta na ainihin 'yar ƙasar Najeriya, kuma bahaushiyar arewacin ƙasar. Daga cikin ɗakin da take buga ƙofarsa kuwa, wani matashi ne tsugunne a ƙasan desk, ya lallaɓa da bargo har kansa, yanayin tsoro ne kwance a fuskarsa. Banda rawar ɗari kuma babu abin da yake kamar wanda ya kwana a cikin firij. Ɗakin bai cika girma ba, amma yana ɗauke da kaya masu kyau da sauƙin kuɗi. Kallo ɗaya za ka yi wa ɗakin kasancewa na mai ɗaukar hoto ne, don kowace kusurwa ta ɗakin tana ɗauke da hotunan mabambantan abubuwa, da kuma hotunan kamaras da ma kamaras ɗin na zahiri. Tarkacen da ɗakin ya cika zai sa kasancewa ɗakin matashi ne. Daga wajen ɗakin, matan nan ta ɗazu da ke ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin ta girgiza kanta cike da takaicin halin ɗan nata. "Allah ya raba bawa da wahala," ta faɗa kawai, sannan ta juya ta da ɗan ƙaramin falonsu da ke ƙasan gidan, wanda ke ɗauke da kyawawan furnitures masu kyau. Tana shirin wucewa kicin ɗin da ke haɗe da falon, wayar Adam ɗin da ke falon ta yi ringing kamar dai ɗazu. Dan yawan kiran wayar da ake tun ɗazun ne yasa ta gane cewa Adam ɗin bai fita ba. Shi ne ta je domin duba shi, amma sai ya ƙi buɗe ƙofar ɗakin. Wata shawara ce ta faɗo mata a rai, hakan ya sa ta nufi wayar tasa ta ɗauka. Bini Iqbal shi ne abin da ta ga an rubuta a matsayin suna wanda yake kiran, kuma ta gane cewa abokinsa ne Arman. Da haka ta ɗaga wayar, ta faɗa Arman ɗin halin da Adam ɗin yake ciki. Daga ɗaya ɓangaren Arman ya sauke wayarsa ƙiran iPhone ‘yar yayi, yana dariya a nutse. Ba sai maman Adam ta yi dogon bayani akan abin da ya sa ya shiga ɗakinsa ya kulle kansa ba. Dan ya san dalilin ba zai wuce ya kalli wani horror film ko kuma zombie movie ba. Ya san abokinsa da tsoro kamar farar kura, kuma gashi da naci. Dan duk yadda ya kai ga tsoron horror film ɗin sai ya kalla da zarar sabo ya fito. Allah ya sa yanzu haka ma bai kwanta zazzaɓi ba. Kansa ya sake girgiza yana ɗaukar backpack ɗinsa, ya goya ta a bayansa yana kama hanyar barin Business Bay. Sai da ya fita daga building ɗin sannan ya fara dialing ɗin namba ɗaya ƙawar tasu, wato Ivana. Repton School Dubai, Nad Al Sheba 3, Abu Dhabi, United Arab Emirates. Ivana Sagar. Zaune take akan maroon ball chair, sanye take cikin farar hoodie da baƙin distressed jeans, ƙafafunta cikin farin canvas, baƙin dogon gashin kanta kwance a gadon bayanta, yayin da hannayenta ke kaɗa jita da ke kan cinyarta. Farar Balarabiya ce kyakkyawar gaske, mai manyan idanuwa da dogon hanci da ɗan madaidaicin baki mai ɗauke da farar fata mai haske. Murmushi ne kwance akan fuskarta, yayin da take kallon ɗalibanta da take koyarwa kiɗan jitan zaune a gabanta. Dukansu sun nutsu suna sauraron daddaɗin kiɗan jitar da take. Wayarta da ke gefenta ce ta katse musu darasin ta hanyar ringing ɗin da ta fara. Hakan ya sa ta dakata da kiɗan jitar da take, ta kalli wayarta da ke ruri alamun shigowar kira. Rafiki, wato abokina, shi ne a rubuce tare da heart emoji a gaban sunan, kuma kaf duniya mutum ɗaya ne ta yi saving nambarsa da haka. "A azurni lahaza," wato excuse me please, ta faɗi cikin harshen Larabci tana duban yaran ɗaliban nata, sannan ta juya ta ɗauki wayarta, ta ɗaga kiran Arman da ke shigowa. "Shuwaina kalla," wato yanzu kana ina? Ta tambaya ba tare da ta bari ya yi magana ba, don ta san sun yi da shi akan yau yana da wasa tsakaninsa da abokin koyon wasan fencing ɗinsa. "Ai dai kya bari mu gaisa ko?" Arman ya faɗi daga ɗaya ɓangaren. Sai ta yi murmushi tana cire handle ɗin jita daga wuyanta. Sai da suka gaisa sannan ya sanar mata da dalilin kira. "Na kira Adam, mama ta ɗaga. Ta sanar min da tun jiya ya kulle kansa a ɗaki ya ƙi fitowa. Da alama ya kalli wani horror film ɗin ne." Ivana ta kwashe da dariya tana rufe bakinta, don ita ma ta san halin abokin nasu. "Yanzu kana ina?" "Na baro Business Bay a motata." "Mashi," wato okay, ka biyo ta nan sai ka ɗauke ni. "Tayyib," ya amsa sannan ya aje wayar. Arman ya kwashe da dariya yana kallon Adam da ya yi tsuru-tsuru da shi, saboda yadda yake a tsorace. Ivana ta ɗan yi guntun tsaki tana dafa kafaɗin Adam da ke ba su labarin fim ɗin ban tsoron da ya kalla a daren jiya, wanda ya hana shi sukuni har zuwa yau ɗin nan. "Shifti, huwa am ya dakhalai. Kin ga ba? Dariya ma yake min." Adam ya faɗi, yanayinsa na nuna damuwar da yake ciki, da har yanzu a firgice yake. "Arman la'attatak," wato Arman kaka sake yin dariya. Ivana ta gargaɗe shi, sai ya ɗora hannunsa akan bakin shi yana son toshe dariyar da ke cinsa, amma ya kasa. Ivana ta girgiza kanta, sannan ta tura Adam suka fara tafiya, tana kwantar masa da hankali. Arman ya biyo sai yana ci gaba da ƙyaƙyata Adam ɗin dariyar mugunta. Da haka har suka shigo Cavo Espresso Bar, wadda ke kusa da inda suke.
Har suka zauna Arman bai daina dariya ba, ko ya so ya danne daga sun haɗa idanu da Adam zai ji dariyar ta taso masa. Ivana, ki sa shi ya shiru, idan ba haka ba zan koma gida. Ya faɗi da harshen Larabci yana kallon Ivana. Ivana ta ɗaka Arman duka a baya tana faɗin, da kyar muka sa shi ya fito daga gida. Yanzu kuma idan ka ci gaba da masa dariya, ko zai koma gida ba zan yi ƙoƙarin hana shi ba. Asif, ku yi haƙuri, faɗin Arman yana toshe bakinsa. Ivana ta sake dafa kafaɗar Adam da har yanzu yake a dame. Lek Adam, wato kaga Adam. Fatalwa ba gaskiya ba ce, duk shiri ne, kuma ba su da ban tsoro. Me yasa zaki faɗa haka bayan ni na ganta da idona? Wata doguwa mai dogayen farata, idan ta ja. Wayyo mama! Ya ƙara shi yana rufe fuskarsa, saboda fuskar fatalwar da ya hango. Ivana ta sake dafa shi. Ihda, wato ka nutsu, yanzu zan kawo maka shayi. Kana son shayi ko? Ya jinjina mata kai yana kallon Arman da ke ta ƙoƙarin danne dariya da ke ciyo shi. Ivana ta gyaɗa kai, sannan ta miƙe ta zagaya ta nufi wurin da za ta yi oda. Kwaf uku na shayi ta karɓa, sai dai a yayin da take shirin juyowa ta yi karo da wani mutum da shi ma yake ƙoƙarin zuwa wurin. Farko kofunan shayin da ke jere akan tire ta fara kalla, da ta ga basu zube ba, sai ta kalli mutumin da ta yi karo da shi. Wani kyakkyawan matashin Balarabe ne wanda ke sanye da baƙar suit, kala fara fata jikinsa mai ɗaukar hankali ce. Haka ma kamanninsa, dogo ne kuma mai matsakaicin jiki, yana da faffaɗan ƙirji, sannan su kansa na cikin askin haifed. Yana da buɗaɗɗen ido wanda yake ɗauke da shuɗiyar ƙwaya, sannan hancinsa dogo ne sosai, ga bakinsa daidai wa daida, yana da saje da kuma gemu wanda suka ƙara masa kyau. Ana ba atizir, ma in bahat, ki yi haƙuri, ban lura da ke ba ne. Ta ji muryarsa mai daɗi ta furta, sai kawai ta jinjina kanta alamun ba komai, sannan ta raɓe shi ta wuce. Har ta koma tebur ɗin da su Arman suke bai daina kallon ta ba. Rifak, guys, ko kun san cewa yau Chris Brown zai yi live performance a Coca-Cola Arena? Faɗin Arman yana nuna masa takardar sanarwa ta cikin wayarsa. Adam da Ivana suka dubi juna. Wai yau? Adam ya tambaya yana aje kwaf ɗin da ke hannunsa. Eh yau, duba ka gani. Ya miƙa masa wayar. Adam da Ivana suka haɗa kai suna karantawa. Za mu je ne? Cewar Ivana. Akid, wato ƙwarai. Arman ya bata amsa, domin duk inda za su je ko za su fita, shi ke biyan duk kuɗin da za a kashe. Ko sinima za su je, shi ne mai siya musu tiket, saboda kaf cikin su ukun babu wanda ya kai mahaifinsa kuɗi. Dan mahaifinsa babban ɗan kasuwa ne wanda yake da kamfanonuwa masu zaman kansu. Shi Adam photographer ne, yana aiki tare da wani kamfanin magazine. Ita kuwa Ivana musician ce, tana koyar da kiɗan jita a Repton School Dubai, sannan tana aikin kiɗa a waƙoƙi idan har ana buƙata. Do cikinsu shi Arman ɗin ne ba shi da aikin yi. Ba wai dan ba a nema masa a gidansu ba, sai dan shi a rayuwarsa ya tsani duk wata harka da ta shafi kasuwanci. Duk da ya taso a gidan da ake kasuwanci, kuma hakan ya samu asali ne da nakasar gani da yake fama da ita tun lokacin yarinta. Don a tasowarsa kawunsa, yayan mahaifinsa, ya sa masa ƙin harkar kasuwanci. Don a koda yaushe abin da yake faɗa masa shine, harkar jagorancin babban kamfani kamar Alhadi Group of Companies ba na makafi ba ne. Ya sha faɗa masa hakan tun ba shi da wayo, har ya taso ya yi wayo. Don baya gane abin da kalaman ke nufi, har ya zo ya gane abin da kalaman ke nufi. Sannan tsangwamar da ake wa mahaifiyarsa a ahalinsu ya ƙara cusa masa ƙiyayya kasancewa ɗaya daga cikin ahalin Alhadi a ransa. Kuma suna nuna mahaifiyarsa wariyar launin fata, saboda ita 'yar Pakistan ce, su kuma ahalin mahaifinsa Larabawan Qatar ne. Shi da ƙanwarsa Gulzar kaɗai iyayensa suka haifa, kuma bayan shi babu wani wanda zai iya gadon kasuwancin mahaifinsa sai Faisal, ɗan yayan mahaifinsa, da shi ma ya ba da tasa gudunmawar gurin cusa ƙiyayyar karɓar jagorancin Majmu'at Shirkat Alhadi, wato Alhadi Group of Companies. Zama shugaban Alhadi Group of Companies shine babban burin Iqbal, wato mahaifin Arman. Kuma saboda yana yawan takura masa akan batun kasuwancin, yasa suka fara raba gari. Dan a yanzu Arman yana jin ba shi da maƙiyi sama da kujerar jagorancin game da kamfanin Alhadi. Alaƙarsa da su Adam ta samo asali ne tun daga makaranta. Abin da ya sa tafiyar tasu ta yi nisa shine, su ba sa tsangwamarsa don yana da ƙarancin lafiyar ido, kuma san ba sa ɗaukar cewa bai kai ba, don yana sa glass ɗin da zai taimaka masa wajen gani. Saɓanin yadda ya taso ana nuna masa cewa tunda baya gani shi makaho ne. Na ga kamar saura awa ɗaya ma a fara wasan. Adam ya ci gaba da karanta takardar sanarwa yana faɗa.
Sai duka su ukun suka dubi juna, kamar wanda suka haɗa baki, haka kowa ya finciki jakarsa, suka ruga da gudu zuwa waje. Ivana na faɗin gara mai sauri kafin tikitin ya ƙare. Aya 100 suka shiga mota Arman ƙera Ferrari Venom. Adam ya figi mota zuwa Coca-Cola Arena. Kamar yadda suka yi zato, tiket ɗin ya kusa ƙarewa. Don duk da haka sai da suka bi layin siyan tikitin. Yayin da suke bin layin siyan tikitin, Adam ya shiga basu labarin fim ɗin da ya kalla jiya. Shi kuma Arman sai kwasa dariya yake. Kamar daga sama ya ji an kira shi da sunan da ya fi masa mutuwa ɗaci a kunne. Marhaba makaho, wato hello makaho. Idansa ya rintse, don ko ba a faɗa ba ya san waye mamallakin murya. Da haka ya buɗe idansa yana gyara glasses ɗinsa. Wannan ita ce ɗabi'ar da ya fi yawan yi. Baya haura minti 10 ba tare da ya gyara zaman glasses ɗinsa ba, ko da ko bai zame ba. Ya juya yana kallon Faisal tare da wata budurwa tsaye. Dariya da ya ga Faisal ɗin na yi ita tafi bakanta masa rai. Ashe kuma makafi ana ganin ku a wurare irin wannan. Na ɗauka makafi ba sa zuwa kallon live performance. Ya ƙara shi yana sheƙewa da dariya. Budurwar da take tare da shi tana taya shi. Kaga malam, babu wanda ya buƙaci jin ra'ayinka a nan, don haka ba ma son tada zaune tsaye. Ivana ta dakatar da shi, don ko kaɗan Arman baya iya tanka masa ko ƙanwarsa Sakina idan suna aibanta shi. Idan suka taɓa Gulzal ne ko mahaifiyarsa baya yin shiru. Yi haƙuri malama, ba da ke muke ba, da wannan makahon muke. Ya yi fasali yana yin taku uku zuwa gaban Arman, sannan ya kamar zai rungume shi. Ya kai bakinsa sai tunkunansa yana murmushi, sannan ya furta jin daɗi da sharholiya irin wannan ba ta kamace ka ba, ka fi dacewa da yin bara a gefen hanya. Ya ja baya yana dariya. Ivana ta riƙe kwalar rigarsa a fusace za ta mayar masa da martani. Arman ya ja ta baya yana girgiza mata kai. Haka Faisal da budurwarsa suka wuce suka basa a wurin suna musu dariya. Da ka bari na mayar masa da martanin da zai hana shi bacci a daren yau, amma ka hana. Arman ya girgiza mata kai. Maganganu irin wannan na saba da jinsu tun tasowata. Ba shi ne mutum na farko da ya fara faɗin hakan ba, don haka ki share kawai. Ya ƙara shi yana ɗauke kai. Cike da damuwa Ivan ta kalli Adam da bai ce komai ba, don ba zai ce ɗin ba. Tsoro ba zai bari ya ce komai ba. Ko shi ya je takalo faɗa, Ivana da Arman ne ke tare masa, amma baya iya taɓaka komai. House number 27, Street 45, Mirdif, Dubai. Motar Arman ta faka a gaban ƙaramin gidan da bai cika girma ba, amma duk da haka ko daga waje ma yana da kyau. Ivana da ke gidan baya na mota ta buɗe ta fita, sannan ta goya jakar jitarta a baya, ta rufe mota tana kallon Adam da Arman da ke gaban gidan. Me ko shirya mana zuwa gobe? Arman da Adam suka dubi juna, sannan Adam ya sake dubanta yana girgiza kai. Babu wani abu, sai dai idan mun haɗu zuwa goben. Ta ɗaga hannunta suka yi fit bump, sannan ta ɗaga masa hannu ta nufi gidansu. Ƙofar shiga gidan ta buɗe, ta shiga, sannan ta rufe ƙofar tana cire takalmin da ke ƙafarta. Ta saka wasu da ke aje a bakin ƙofa, sannan ta nufi falon gidan da ke farkon gidan. Assalamu alaiki ya umma. Ta yau mahaifiyarta da ke zaune a falo tana cin furut sallama. Fuskar ta ɗauke da murmushi. Ita ma tsohuwar matan na ganin ta ta fara murmushi. Ivana ta rusuna ta sumbaci kan mahaifiyarta, sannan ta zauna kusa da ita tana cire jakar jitarta wadda ke bayanta. Sannan ta aje ta a gefe. Ta gyara gashin kanta tana faɗin shi yalla ɗabaktil yau ya yumma. Wai yumma, yau me kika dafa? Mahaifiyar Ivana mai suna Khadija, wadda Ivana da yayarta Hala ke kiranta da Yumma, ta ce shiktok. Ba na jin yunwa sosai. Don mun tsaya a Alferus Lunch mun ci abinci tare da su Arman. Da haka ki zuba min kaɗan. To, cewar Yumma, sannan ta miƙe ta nufi kicin ɗinsu da ke haɗe da fala. Don wata gajeriyar katanga ce kawai ta raba kicin ɗin da falon. Komai da ke cikin falon ba shi da tsada, kuma kaya ne irin na da. Da a cikin gidan aka haifi Ivana da yayarta Hala, wadda a halin yanzu ta yi aure har da yaronta guda ɗaya. Mahaifinsu ya rasu tun da ƙarancin shekarunsu. Hakan yasa suka taso ba su san shi ba sai Yumma. Suna da rufin asiri daidai gwargwado, kuma ba su ɗauki rayuwa da zafi ba. Ivana ta miƙa hannu ta ɗauki apple ɗin da ke cikin wani bowl akan center table. Tana shirin fara cin apple ɗin, idan ta ya kai kan wata magazin da ke aje akan center table ɗin. Sai ta aje apple ɗin ta ɗauki magazin ɗin da hannunta na dama, yayin da take sakale gashinta a bayan kunnenta da hannunta na hagu. Ba komai ja hankalinta zuwa kan magazin ɗin ba, face hoton da ke jikin bangon magazin ɗin. Gani take kamar ta san mutumin cikin hoton. Ta ɗan yi shiru tana son ta tuno inda ta taɓa ganin mutumin.
Fuskar shi a yammacin yau da ta gan shi ta haska a cikin kanta. Ƙwarai kuwa, shi ne mutumin da ta haɗu da shi a Kava Espresso Bar. Sai ta shiga karanta bangon magazin ɗin. Business Week shi ne babban maudu'in abin da magazin ɗin ta ƙunsa. Sai ta zarce zuwa kan sunansa da ke gefe guda. Sayyid Wes Fazil. Ta sake kallon fuskarsa tana furta sunan a kan leɓanta. Wes. Ta furta sunan ba tare da ta ji komai a ranta ba. Saboda ɗan adam ba shi da ikon hango abin da ke tunkararsa a gaba. Ba shi da masaniya abubuwan da za su faru da shi, sai na wanda suka riga da suka faru da shi. "Ki ci shish tawook ɗinki," Yumma ta faɗi tana aje mata shish tawook ɗin da ta zuba a cikin plate. Ivana ta aje magazin ɗin tana murmushi, sannan ta kalli Yumma tana ɗaukan plate ɗin. Ta soma cin abincin tana bata labarin yadda live performance ɗin da suka je suka kalla yau ta kasance. Bayan ta gama cin abincin ta nufi sama, don gaba ɗaya ta gaji, bacci take ji. Ƙofar ƙaramin ɗakinta ta buɗe ta shiga tana kallon sa kamar baƙonta. Sam ɗakin ba mai girma ba ne, amma ya ɗauki duka kayanta da take ajewa a ɗakin. Akwai gadonta ɗan siriri na kwanciyar mutum ɗaya, wanda ke ɗauke da baby pink duvet. Sannan akwai pillows manya da ƙanana. Sannan akwai wardrobe da bata cika faɗi ba. Akwai kuma desk ɗinta, sannan dressing mirror. Mafiya yawan abubuwan da ke cikin ɗakin pink kala ne, hatta da sticker da ke jikin bango pink ne. Miƙa tai tana rataye jakar jita ɗinta a sama, inda ta saba aje ta, sannan ta nufi ban ɗaki. Ta ɗauro alaula ta dawo ɗakin. Wardrobe ɗinta ta buɗe, ta ɗauki mayafi a ciki, ta yafa a kanta, sannan ta tada sallah a kan center carpet. Sai da ta gabatar da sallar isha, sannan ta yi wanka, ta sauya kaya zuwa nightwear. Tana hamma ta bi lafiyar gado ta kwanta, tana raya ranta cewa me ake da rayuwar da babu gadon bacci. Ita a duniya ta babu abin da ya fi burge ta sama da lallausan gado, don ko akan doguwar kujera ba ta iya bacci ba. To, ga tafiya nan ta abokai uku masu mabambantan labari. Waye juyin ya juya da shi? Da fatan za ku kasance da ni domin jin me yake ƙunshe a cikin labarin Juyin Kwaɗo, wanda Hausa suka ce daga ruwan sanyi zuwa ruwan zafi. Don haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.